Masu kallo, a yau dai ba ku buƙatar na gabatar muku da babban baƙonmu, domin kuwa kowa da ke kallon fina-finan Hausa har ma wanda ba sa kallon fina-finan Hausa sun san Yallaɓai. Yallaɓai, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai a wannan babban zaure namu. A Yallaɓai, tambaya ta a gare ka ita ce, a matsayinka na babban jarumi a wannan ƙasa ta Najeriya, shin wace irin gudunmawa ka ba wannan ƙasa taka? Daga bisani ma za mu so mu ji irin hidima da kai wa addininka a matsayinka na musulmi. Duba da irin sauran ƙasashen ƙetare, za ka ga jarumansu irin su Salman Khan, Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, su Aamir Khan, za ka suna ba wa addinin su hidima yadda ya kamata, sannan kuma suna taimakawa al'ummunsu da kuma ƙasarsu ta hanyar hidima da dai sauransu. So Yallaɓai, kai ma za mu so mu ji kaɗan daga cikin irin abubuwan da kai wa ƙasarka.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kusan mu ne jigajigai manya-manya a masana'antar Kannywood. Kuma cikin yardar Ubangiji, gudunmawar da muka bayar shine za a ga akwai yara wanda suke matasa ne, wanda suke ƙoƙarin tasawa a masana'antar. Mun ƙoƙarin jawo su jiki, mun ba su fim mai mahimmanci, sun ja fim ɗin kuma sun yi abin da ya dace. Kuma wannan abin ba ya tsaya kan iya namiji ba ne, har jaruma ma mace mukan ɗauko mu ƙara musu ƙwarin gwiwa, sannan kuma mu sasa kan hanya mu ga kuma ya tafi yadda ake so.
Yallaɓai, wannan ba ita ce amsar tambayar da na yi ma ba. Ita ma wannan amsar da ka bayar, muna da tambayar ta a gaba. Tambaya ta nan ita ce, menene ka yi wa ƙasarka, ta ina ka taimaka wa addininka?
To ai ka san da yake wato